Ba mu zamba a waƙa, ba mu zagi, in ka zagi uban wani to shi naka ba manya yake, tun da zagi ne kuke, to a gida shirme kuke.
To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko mawaƙi Naziru Sarkin Waƙa ya saki wata zazzafar waƙar habaici ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Idan ka zagi uban wani, to kai naka uban ya yake? Kamar yadda a yanzu haka wannan waƙar ta yi matuƙar ɗaukan hankalin mutane matuƙa. Inda a yanzu haka ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakkiyar waƙar, kamar yadda a yanzu haka waƙar ta burge mutane matuƙa sakamakon rikicin da yake faruwa tsakanin Rarara da tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Ku biyo mu har ƙarshen bidiyon domin za ku ji cikakken rahoton da muke ɗauke da shi a yanzu. Amma kafin nan muna roƙonka idan har ya kasance wannan shine shigowar ka channel ɗin nan ta farko, muna roƙonka da ka dangwala mana alamar subscribing. Sannan kada ka manta ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa domin ta haka ne za ka ringa samun labaran mu kai tsaye da zarar mun ɗora. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka. Sannan mai sauraro kada ka manta ka dangwala wa bidiyon mu alamar liking. Ta haka ne za mu san labaran da muke kawo muku suna matuƙar burge ku sosai matuƙa. Mun gode. To fa, labari da ɗumi-ɗuminsa. A karon farko Naziru Sarkin Waƙa ya saki wata zazzafar waƙar habaici ga mawaƙi Dauda Kahutu Rarara. Sakamakon waƙoƙin mawaƙi Dauda Kahutu Rarara, idan ba za ka manta ba, ka san cewa duk waƙar da zai yana fitowa ya zage-zage, ya zagi na sama da shi. Hakan ne sa a yanzu haka Naziru Sarkin Waƙa ya zazzafin martani ya ce su waƙarsu ba zagi suke ba, haka zalika idan ka zagi uban wani to kai naka uban ya yake? Kamar yadda ka san cewa Rarara baya tausaya wa kowa, duk wanda ya kama da tsoho da babba dole ya zage shi. Haka zalika mutane da yawa suna zagin Rarara akan irin cin mutuncin da yake wa na gaba da shi, kamar su Kwankwaso da kuma Shekarau da kuma sauran shugabanni waɗanda aka yi, domin a yanzu haka shi ma ya fara zagin tsohon shugaban ƙasar Najeriya wanda ba a taɓa tunanin zai zaga ba. Ba kowa ba ne ba illa Janar Muhammadu Buhari, domin kuwa kowa ya zata cewa Rarara ko zai zagi kowa ba zai zagi Muhammadu Buhari ba, amma a wannan karan ma ya fito ya ragargaje shi kuma ya tona mai asiri akan wasu abubuwan da ya yi a mulkinsa. A yanzu haka mafiya akasarin mutane da yawa suna tofa albarkacin bakinsu a kan wannan rikicin, kamar yadda a yanzu haka wannan waƙar tana nema ta raba gardama tsakanin Naziru Sarkin Waƙa da kuma Rarara. Hakan ne sa a yanzu haka mutane da yawa suka bayyana cewa Sarkin Waƙa ya fi Rarara hankali, tunda zai fito ya bayyana cewa su ba sa zagin uban wani. Kamar yadda a yanzu haka mutane da yawa su ma ƙorafin da suke akan waƙoƙin Rarara shine zage-zagen da yake, kuma ba sa'ansa yake zaga ba, sa'an mahaifinsa yake zaga. Kamar yadda a yanzu haka ka san cewa Malam Ibrahim Shekarau ba ƙaramin yaro ba ne ba. Haka zalika a yanzu haka ya kasance uba domin yana da 'ya'ya, domin kuwa ka san cewa bai kamata ya fito yana mai cin mutunci ba, har da wani suna ya naɗa mai wai Duna. Hakan ne sa a yanzu haka Naziru Sarkin Waƙa shi kuma ya fito ya martani ga Rarara ɗin akan irin abubuwan da yake faruwa, kamar yadda a yanzu haka a kwanan nan kai ma ka san cewa ya fito ya zagi tsohon shugaban ƙasar Najeriya wato Muhammadu Buhari. Haka zalika ya faɗi wasu kalamai waɗanda suka ɓata wa mutane rai akan abin da Rarara ɗin ya faɗa. Idan ba za ka manta ba mai sauraro, ka san cewa dai Rarara ya bayyana cewa wata ukun Bola Ahmed Tinubu ya fi shekara 8 ɗin Buhari, kamar yadda a yanzu haka wannan maganar ta yi matuƙar ɓata wa mutane rai, domin ko kowa ya san cewa babu yacce za a ce wai wata ukun Bola Ahmed Tinubu ya fi shekara 8 ɗin Buhari, kamar yadda Rarara ya bayyana cewa Buhari ya kashe ƙasar nan kafin ya sauka. Hakan ne sa a yanzu haka wasu da yawa suke ta ƙorafi akan mawaƙin, ganin yacce ya fito ya maganganu akan tsohon shugaban ƙasar Najeriya ɗin wato Muhammadu Buhari. A yanzu haka, mai sauraro, kowa yana tofa albarkacin bakinsa a kan lamarin. Kai ma muna so mu ji ra'ayinka a ƙasan wannan bidiyon. Mu dai nan muka kawo ƙarshen wannan rahoton namu. Kai dai kasance da wannan tasha a koda yaushe ta hanyar dangwala mana alamar subscribing, sannan ka danna ƙararrawa, domin ta haka ne za ka ringa samun labaranmu kai tsaye da zarar mun ɗora.